Yi ƙoƙarin hanawa da wanda ya faru aka gaya mana da abubuwan da muka gani, wani abin ƙwaƙwalwarka ba za ta ɗauka ba. Ko kun san yanzu saboda amfani da social media wajen tallata fasikanci da fajirci, hatta kai wani case da ya taɓa faruwa a gurinmu. Mutum ne yake zargin matarsa saboda irin yanayin da ya ga ta samu canji na rayuwa. Saboda haka sai ya kawo mana, ko kuma ya fara sanar da mahaifiyarta cewa shi fa bai gamsu da yadda take gudanar da abubuwanta ba, yana ga canje-canje da yawa a rayuwarta. Sai uwa ta kama faɗa cewa ana zargin yarta, za a ɓata wa yarta suna, ita ta wa yarta tarbiyya, tana kula da tarbiyyar yarta, bata san yarta da wani mummunan abu ba, kawai in sharri za a yi mata a rabu. Ya ce a'a, ba maganar rabuwa. Saboda haka suka zo gurinmu domin neman shawara. Mu kuma sai muka yi amfani da ƙwararru akan harkar bibiyar wayoyi da kuma bibiyar shafuka da bibiyar networking da ake amfani da shi. Saboda haka muka karɓi lambobinta, muka yi amfani da wasu jami'ai ƙwararru waɗanda suka ƙware akan wannan fanni domin a nemi izini, court order, ko a nemi a ci gaba da bibiyan wayoyinta. Wato da muka ba waɗannan ƙwararrun aiki, suka ce mu ba su wata guda. Bayan wata guda ya cika, suka zo mana da laptop. A ciki, wato ashe wayan nan duk abin da ka yi na sauti wallahi yana nan, duk abin da ka tura na saƙon rubutu wallahi yana nan, duk abin da ka tura na bidiyo ko ka goge yana nan, duk networking ɗin da ka yi amfani da shi a faɗin dukkan, ko na satellite ne ko na kamfanonin waya ne, ana da lokacin da ka buga da lokacin da aka ɗauka da wanda ka yi magana da shi da abin da kuka ce da mintunan da kuka ɗauka da sakan ɗin da kuka ɗauka da awanni da kuka ɗauka kuna yi. Yadda ka san dai a lahira an zo ɗin nan, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. To duk saƙon da ka tura baya goguwa. Shi sa ma in zaka tura saƙo, bayan ka gama rubutawa, ka bibiye shi sau uku, ka auna shi da addininka da aƙidarka da ibadarka da lahirarka da makomaka kafin ka saki, domin ka saki ba zai dawo ba ko ba zai gogu ba. Wato da aka zo da laptop ɗin nan aka ajiye, babar yarinyar nan ta zauna a nan, mijinta ya zauna a nan, ita ta zauna a nan, mu jami'an Hisba muka zauna a nan. Sai ya ce ta ina za a fara? Na farko, ta ce tana da layi ɗaya, amma layi huɗu take da shi. Kowane layi sai da aka faɗi lambarsa, duk tana aka gano. Tana amfani da waya guda ɗaya, amma wayoyinta uku, ɗaya yana da layi biyu, ɗayan suna da layi ɗaiɗai. Sana a tsawon wannan lokacin duk wani sauti da aka tura ta waɗannan wayoyin, da duk wata murya da aka tura, da duk wani saƙon message wanda ya shiga ko ya fito, da duk wani bidiyo dogo ko gajere da aka tura, duk sai da aka yi downloading ɗinsa gaba ɗaya aka tattara shi a cikin laptop ɗin nan. Saboda haka ashe akwai wani kawali wanda yake zaune a birnin tarayya Abuja, shi kuma yana amfani da nasa na jihohi waɗanda suke bibiyan kyawawan mata waɗanda ko suna da aure ko 'yan mata ne ko zawarawa, irin waɗanda masu wannan ɓangaren suke buƙata, ta yadda za a nemo musu su, su yaudare su, su ɗau hankalinsu, su raba su da aurensu, su raba su da gidansu, a je a yi lalata a dawo gida ba tare da kowa ya sani ba sai Allah. Saboda haka aka shirya wannan. Matarsa ta taɓa yin tafiya ta sati 2. A tafiyar an ce ta je umara ne Saudiya, amma ko bata shiga Saudiya ba. Amma a jikin passport ɗinta an buga visa. A jikin passport ɗinta an buga tambari na immigration wanda ya nuna ta fita daga Najeriya. A jikin passport ɗinta an buga wato immigration na Saudiya da ya nuna ta shiga ƙasar Saudiya. Wannan na fita daga Najeriya, wancan na shiga daga Saudiya. A jikin passport ɗinta an buga alkhuruj, ma'ana custom ɗin abin na immigration ɗin Saudiya sun buga mata ta fito rana kaza, sannan immigration ɗin Najeriya sun buga mata ta shigo Najeriya kaza, amma ba inda ta je. Hadda abin da ake kira guziri, irin su dabino da ajuwa da Zamzam da bagaruwa Irin guzun da ake su Saudiya, su ma duk ana aka siye su. Sannan duk zagayen da ta yi gabaki ɗaya, ba inda ta hau jirgi sai zuwa Abuja. Haka wannan sati 2 a gidan wani cikin manyan nan ta ƙare kwanakin, kuma aka dada ta ɗakin mijinta har da guziri, ta gama umara. Kuma duk ƙarya ne. Wato da aka fara zazzago abubuwan, mu kanmu sai muka dinga gumi, ga AC, ga fanka, amma muna gumi. Wannan ta tsit kamar ruwa ya ci ta. Wato mun kai wani zamanin da yanzu kusan in ka ji abubuwan da ke faruwa a cikin waɗannan ɓangarorin, sai ka waye gari kanka ma baka yarda da kanka ba, saboda abubuwan sun yi nisa, sun yi faɗi, sun kai yadda ba kwa zato. Wannan yasa da muka ga haka sai muka fara ɗaukar.